Assalamu alaikum. Sojojin ƙasan Yemen Houthis sun ce za su yi ramako abin da ƙasan Isra'ila ta yi musu na kashe musu Prime Minister nasu Ahmed Rawahi, wanda suka kashe shi shekaran jiya bayan sun kai wani samame a birnin Sana'a, inda suka kai a wurare daban-daban har wurare guda 30. Ɗaya daga ciki har a fadan shugaban ƙasan Yemen, wato Prime Minister Ahmed Rawahi, wanda suka kashe shi. Sojojin Houthis sun ɗau alƙawari kuma sun ɗau niyyan cewa sai sun yi ramakon gayya, kuma suna ƙoƙarin su ga cewa sun kashe Benjamin Netanyahu. Sun ce sai sun ramako yadda suka kashe musu Prime Minister, su ma za su yi ƙoƙari su kashe Prime Minister, wato shugaban ƙasan Isra'ila, ƙasan Yahudawa. Sannan suka ce kuma za su ci gaba da kai munanan hare-hare kamar yadda suke yi solidarity da Palestine, wato wanda suke haɗin kai da kuma taimakon ƙasan Palestine akan abin da ƙasan Isra'ila suke musu, cin mutunci, kashe su, zaluntansu da ƙoƙarin gamawa da Palestinawa gaba ɗayansu. Sannan kuma ƙasan Isra'ila sun ce za su ƙwace wannan yankin West Bank inda Palestinawa suke zaune. Suka ce za su yi annexation, wato za su sallame su ya zamana cewa Yahudawa ne kaɗai suke zaune a wannan yankin. Suka ce za su yi meeting ranar Lahadi. Bayan sun yi security meeting za su yanke wannan hukuncin cewa suna so Yahudawa ne kaɗai za su zauna a wannan yankin. Wannan sun yi ne ba don komai ba saboda su tura saƙo wa ƙasan Faransa da Birtaniya da sauran ƙasashen Turawa da Larabawa wanda suka ba da goyon baya wa ƙasan Palestine, kuma suka ce za su rattaba hannu a United Nation wannan watan na gaba da za mu shiga, wato watan 9, cewa sun yarda Palestine su zama ƙasa masu cikakken iko, wato ƙasa masu iko, ƙasa masu cikakken iko, wato independent a Turanci. Ƙasan Isra'ila ba su yarda da wannan ba, sannan kuma takwaransu na America su ma ba su yarda da wannan ba. Sun ce ba za su taɓa yarda ba a ba wa ƙasan Palestine a matsayin ƙasansu. Har ma ƙasan America sun hana Prime Minister ƙasan Palestine, sun hana shi visa na shiga ƙasan America, wato Mahmud Abbas, sun hana shi, suka ce ba za su ba shi visa ba shiga ƙasan America. Wannan taron za a yi shi 9 ga wata ne, inda ƙasashen duniya za su rattaba hannu kuma su tabbatar wa ƙasan Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko. Su kuma ƙasan Isra'ila da America suna Allah wadai da ƙasashen da suka yarda suka ba da goyon baya. A taƙaice akwai unverified news, wato ba cikakken labari ba ne, amma labarin yana nan yana spreading, yana yawo, amma ba labarin bai zama sahihi ba. Amma dai kawai zan gaya muku ne, an ce har yanzu ana tunanin cewa Donald Trump, an ga motar ambulance ya je White House ya ɗauki, ana tunanin Donald Trump ne. Wayansu sun ce ya mutu, wayansu sun ce yana cikin tsananin rashin lafiya. Suna tunanin cewa yana cikin tsananin rashin lafiya. Wayansu sun ce guba ne aka bashi, yana cikin tsananin rashin lafiya, yana asibiti. Wayansu sun ce yau kwana 5 kenan har yanzu Donald Trump bai bayyana a inda jama'a suke ba. Wayansu suna tunanin cewa ya mutu, wayansu kuma suna cewa yana da tsananin rashin lafiya ne ke damunsa. Har yanzu dai White House bata fidda cikakken bayani ba akan cewa ko bai da lafiya ne ko ya mutu. Har yanzu ba cikakken labari. So a bisani kuma International Charity Organization sun sanar cewa fa ƙananan yara wanda ba su shekara 1 zuwa shekara 2 ba, saboda tsabaragen yunwa da suke fama da shi a birnin Gaza, ba sa iya yin kuka saboda shi wannan yunwan ya ci gangan jikinsu, ba sa iya yin kuka saboda ba sa samun cin abinci. Ƙasar Isra'ila ta hana shigo da ruwa, ta hana shigo da abinci, sai ruwan da suke da shi a birnin Gaza. Sun hana shigo da duk wani nau'i na abinci, ko kaya ne ko wutar lantarki ne, duk abu sun hana shigowa a birnin Gaza, inda suke yaƙansu, suke amfani da abin da ake kira a Turanci starvation war, wato ka yi amfani da yin abinci ka hana abokin gabanka saboda ya mutu. Haka suke amfani da shi, wai suna so su kashe Falastinawa. Sannan kuma United Nation Food Security Clarification Phase Initiative sun ce dole ne fa ƙasashen duniya su duba wannan yanayin, su tsaya da ƙafafuwansu, su taimaka, su kuma sa su yi maganan cewa Isra'ila ta ba da dama fa a ringa shigo da abinci a birnin Gaza.
In ba haka ba, mutane 500,000 ne a birnin Gaza suke fama da famine, wato yunwa, tsananin yunwa, fari. Akwai fari na yunwa a Gaza. So ya kamata mutanen duniya ya kamata su yi magana, ƙasan Isra'ila ta ringa ba da dama ana shigo da abinci a birnin Gaza. Idan ba haka ba, mutane 500 ne suke fama da yunwa da fari, ana fari a sannan kuma ƙananan yara ba sa iya kuka saboda yunwan ya ci garkuwan jikinsu. Yawanci ma kawai suna cikin agony ne, baƙin ciki kawai, ba ma za su iya yin kuka ba saboda abin yunwan ya sa su yana shiga yana musu zafi, ya zamana ba za su iya yin kuka ba ma, saboda sai kuka ma energy ne. Wato in kana kuka ma akwai sauran abinci ma da zai sa ka yi kuka. To yanzu ba ma abinci a jikinsu, suna fama da yunwa. Kuma kowane dara, according to labarin, kowane rana daily yara, ba ƙaramin yara ba ne suke mutuwa a birnin Gaza saboda yunwa da kuma rashin mutunci da cin mutunci da ƙasar Isra'ila take musu na hana motoci daga Egypt, Jordan, Turkey shiga birnin Gaza don ba su abinci saboda yunwan da suke fama da shi. Allah ya tsine wa ƙasar Isra'ila, amin. Sannan a bisani akwai mutanen da suka yi zanga-zanga a birnin Tehran da ke ƙasar Iran, inda wai suka yi zanga-zangan cewa anti-war, watan suna ba sa goyon bayan yaƙin nan da za a ƙara yi tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma da tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, inda suka ce ba sa son yaƙi, ba sa goyon bayan yaƙi. Sannan kuma ƙasan suna shirye-shiryen taron ƙasan Isra'ila, wato suna jiran ko ta kwana cewa Isra'ila za ta iya kai musu hari, don sun shirya tsaf duk wani harin da ƙasar Isra'ila za ta kawo musu ko Amerika ne, suna tsane, suna shirye tsaf. Idan kuka iya tunawa, an yi meeting, wato an yi meeting tsakanin ƙasar Iran da kuma E3, wato ƙasashe guda uku ake kiransu E3, Germany, France da Birtaniya, inda aka yi meeting akan cewa dole ne su yarda su rattaba hannu kuma su ba da dama International Energy Atomic Bomb Agency su ba da dama su shiga inda suke ƙera makamashin nukiliya, wato inda suka ajiye uranium ɗinsu. Dole ne ƙasar Iran ta ba da dama a je a duba inda suka ajiye uranium ɗinsu, sannan a lalata shi. Sannan haka ne zai ba su daman cewa za su janye takunkumin da suke shiri, wato stand back, wato wannan takunkumin da suke shirin naɗa wa ƙasar Iran, wanda takunkumin nan ƙasar Amerika ta sa musu tun watan 2015, kuma za a sake renew ɗin shi sabo a watan 10, zai ƙare watan 10, wanda yanzu haka har sun ƙara renew na kwana 30. Suna so su E3, wato ƙasashen nan guda uku, suna so su ƙara wannan takunkumin ya zama wata 6 wa ƙasan Iran, inda Iran take neman cewa a janye mata wannan takunkumin, saboda wannan takunkumi ba ƙaramin takunkumi ba ne. Ba wanda zai siya kayan ku, kuma ba za ku sai da kayan ku ba, ku kaɗai za ku yi amfani da kayan ku. Sannan kuma duk wanda ya siya kayan ku shi ma za a sa musu takunkumi. Sannan sun ce the only way da za su ba su dama su cire musu wannan takunkumin, sai sun yarda cewa za a je a dismantle, wato a rushe uranium nasu da plutonium, that is wannan sinadarin da ake amfani da shi na wurin ƙera makamashin nukiliya, sai sun yarda za a rusa shi. Sannan kuma wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya ɗin sai sun yarda an rusa shi. Sannan ƙasan Iran suka ce ba su yarda ba, kuma ba za su yarda ba, kuma ba wani ƙasan da zai forcing ɗinsu ya sa su dole su yi abin da ba su yi niyya ba, don ba za su yi shi ba. So wayannan E3 sun ba da daman cewa za su tabbatar cewa ƙasar Iran an sa mata wani takunkumi wanda zai raunata ta ta ɓangaren tattalin arzikinta. A bisani an yi earthquake, wato an yi girgizan ƙasa a ƙasan a gabas maso yamma na ƙasan Afghanistan, inda aka yi shi a jiya, kuma ya sa mutane 30 sun mutu. Yanzu haka akwai mutane da dama wanda ake Najib, wato Prime Minister ƙasan Afghanistan Najibullah ya yi maganan cewa yanzu haka suna ƙoƙarin su ga cewa sun ƙwato wayannan mutanen da suke wanda ya rifta da su. Yanzu 30 dai sun gano cewa mutane 30 sun mutu. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba idan kuna neman duk abin da ya shafi labarin duniya ko kuma siyasan duniya. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To yanzu haka dai nake gaya muku, Kim Jong-un, shugaban ƙasan Koriya ta Kudu, yana ƙoƙarin zuwa China don tunawa da shekara 80 tun lokacin.